أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
Muna cikin kalmar yau a maliki yawmiddin. Mun ce bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, ko kuma maliki yawmiddin. Muka ce kowace daga cikin kirayen guda biyu ta inganta. Shi yasa malaman tafsir suka dinga nemo alamomi ko dalilai ko jagorori ko circumstantial evidences ko premises misali na rinjayar da wata kira'a akan wata, rinjayar da Malik akan Malik, ko kuma rinjayar da Malik akan Malik. Wannan bayani ya riga ya wuce. Muka ce Malik na iya zama Malik ma'anar shi, ma'anarta ita ce mamallaki, wadda ta zo ne daga milk. Alhalin Malik ta zo ne daga mulk, ma'anarta ita ce sarauta. Mun gama wannan. Yan sai al-yawm din da za a kuwa cikin maliki yawmiddin. Me ake nufi da yini? Mamallakin yini. Menene yini da lokatan yu'abbar bihi an waqti tulu'i shamsi ila ghurubiha. A lugha ta Larabci ana yin amfani da kalmar yini ko rana a nufi wannan lokacin wanda yake tsakanin hudowar rana da faduwarta, fitowar rana da faduwarta. Wa kad yu'abbar bihi an muddatin min az-zaman, ayyi muddatin kanat. Duk da yake ana iya yin amfani da kalmar yau ta nufi ba yini ba, ta nufi mudda ta zamani, lokaci, komin kowane irin lokaci, komin kankan gajarta shi, komin tsawon shi, ko ba lura ba. Yau ma'anarta ɗaya daga cikin ma'anoni daga fitowar rana zuwa faduwar rana, ko kuma daga dare, tsakar dare zuwa fitowar alfijir, ko kuma suna cewa daga fitowar rana zuwa fitowar rana, awa 24. Biyu na farko awa 12 ne, sai dai wannan da yini ne, wannan da daddare. Amma na uku yana nufin awa 24 daga fitowar rana zuwa fitowar rana, ko daga fitowar alfijir zuwa fitowar alfijir. Wannan ɗaya kenan. Ɗaya ma'anar yau ita ce yanki na zamani, ko ba ba kowane irin yanki, ko mun gajarta shi ko mun tsawon shi. Wa hina idin, to a irin wannan lokacin, yumkinu an yakuna al-murad min kalimati yawm huna huwa al-isharata ila wahadatin zamaniyatin muayyanatin. Zai iya yiwuwa akan wannan asasin abin da muka faɗi, idan muka ce ma'ana ta biyu, wato yini, yau a Larabci na iya nufin kowane irin yanki na zamani, ko mun gajarta ko tsawon yanki din. Kenan zai iya yiwuwa, yumkinu an yakuna al-murad min kalimati yawm huna, kenan zai iya yiwuwa ya zama manufa daga kalmar yawm a nan wurin huwa al-isharata ila wahadatin zamaniyatin muayyana, shine ana so ne a ishara ya zuwa ga wani yanki na zamani a yananne. Saboda ranar kiyama babu rana irin wannan ranar tamu, mu ce fitowar rana zuwa bayyanarta, ko ba zuwa fitowar rana zuwa faduwarta, wancan wani yini ne daban. Saboda haka yawan a nan wurin akan wannan asasin yana iya yiwuwa ya zama yanki na zamani a yananne, wani yanki na zamani a yananne. Min kabili ma nafhamuhu minhu arfan, kamar yadda muke fahimta ko a urf ma a yau da kullum akan yi amfani da kalmar yau, kamar yadda zamu gani insha Allah, a nufi yanki na zamani, ba dole daga fitowar rana zuwa faduwar ta ba. Ghayatu ma fil amr, kawai dai abin da ke cikin al'amarin shine annahu shine qad yakunu yawman awsa wa aqwal, zai iya yiwa ya zama yini ne wanda yake ya fi yalwa kuma ya fi tsawo daga wanda muka sani mu yau. Kuma ayoyin Alkur'ani sun nuni ya zuwa ga wannan. A Alkur'ani an ambaci yawm a wurare da yawa, kamar a suratul Araf Allah yana cewa inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam. Hakika Ubangijinku shine Allah. Tunda ana magana a rukan rububiyya ne a cikin ayan Araf din, tashi inna rabbakum, ga ba hakika Ubangijinku shine Allah, to sai aka fara kawo ayyuka na rububiyya. Alladhi khalaqa as-samawati wal arda, wannan wanda ya halicci sammai da ƙasa, fi sittati ayyam, a cikin kwanuka shida. Ba dole su zama wa'annan kwanukan namu ba. Sannan a wani wuri a cikin Alkur'ani kamar suratul Fussilat, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa qul a innakum latakfuruna billazi khalaqal arda fi yawmayn. Kace masu da mamaki, yanzu shin ku kuna kafircewa ne da wannan wanda ya halicci ƙasa a cikin kwanuka biyu? Ko ba lura ba? A innakum latakfuruna billazi khalaqal arda fi yawmayn wa taj'aluna lahu andada. Sannan ya zama kuna sani kuna kafirce mashi, kuna sa mashi kinnai, wato kishiyoyi. Zalika rabbul alamin. Wancan din fa da kuke mankari kuke karyatawa din, shine fa ubangijin talikai. Wato kuna da ƙarfin hali sosai, ko ba lura ba? Yanzu ku ne kuke kafircewa da wannan wanda ya halicci ƙasa a cikin kwana biyu, har kuma kuna sanya mashi kinnai. Wancan din fa da kuke karyatawa shine ubangijin talikai, ko ba lura ba? Sannan a suratul Qaf Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa laqad khalaqna as-samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayyamin wama massana min lughub. Hakika mun halicci sammai da ƙasa da abin da yake tsakankanin su a cikin kwanuka shida, kuma ko ɗan ko ƴar gajiya ma bata jame mu ba. A cikin Fussilat wanda na faɗi ta zo, Allah yana cewa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayyamin sawa'an lisa'ilin. Sannan ya kaddara mata ababen cinta, abubuwan ci na cikin ƙasa ɗin, ya kaddara su ne a cikin kwanuka huɗu daidai wa daida domin masu tambaya. Ko ba lura ba? Kenan akwai yawm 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 ayyam, kamar mun ga limanil mulkul yawm a zaman da ya wuce, sarauta ta wace ce a yau? Kenan yana iya yiwa yanki na zamani ake nufi, amma yana iya yiwa ya zama ya fi tsawo kuma ya fi yalwa daga wanda mu muka sani a yau, saboda nizamin ba wannan nizamin ba ne. Yauma, gashi Allah ce yauma tubaddalu al-ardu ghayra al-ard. A wannan rana din ana canza ƙasa ta zama ba ita ce wannan ƙasa ba, wani nizami ne daban, wata nash'a ce daban, wata marhala ce ta samuwa daban ake a ciki. Ko ba lura ba? Yauma, again Allah ya ce yauma natwi samaa ka tayyi sijilli lil kutub. Ko ba lura ba? Ran da muke naɗe sama kamar yadda ake nannaɗe warwarƙoƙi na littafai, haka za mu nannaɗe ta kamar tabarma. Wannan nizamin da muka gan shi, da muka san shi a yanzu, kawai ɗin nan za mu nannaɗe shi a wannan yinin kamar tabarma. Kenan wancan yinin ba wannan yinin ba ne, saboda nizamin wannan yinin gabaki ɗaya ma nannaɗe shi. Saboda haka zai iya yiwa yini ake nufi, wato fatara ta zamani ake nufi, amma ba dole ta zama qat'an ma ba wannan bace. Ko ba lura ba? Yana nufin wani mamallakin ranar sakamako, ranar wata rana ce, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa cikin faɗin shi, kama fi qaulihi ta'ala wa inna yawman 'inda rabbika ka alfa sanatin mimma ta'uddun. Kuma haƙiƙa yini ɗaya a wurin Ubangijinka kamar shekara 1000 ne daga abin da kuke kirgawa. Kaga wannan ta fito kirikiri kenan akan cewa wannan rana ba ita ce irin ranar mu ba wanda muka sani a nan wurin. Wa inna yawman 'inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Wannan ya zo a cikin suratul Hajj, sannan ya zo a cikin suratul Ma'arij. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ta'rujul mala'ikatu war ruhu ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana. Mala'iku suna tashi, suna ɗaukaka, suna tafiya ya zuwa gare shi da su da ruwa. Wannan shi ba mala'ika, ya fi mala'iku, shi ruwa ɗin daban ne, saboda wannan wawu ɗin ta atafi ce, kuma atafi dalili ne akan mughayara, kamar yadda malaman lugha da usul fiqh suke bari. Mala'iku suna tashi Ba atafin khas akan am ba ne, ko ba lura ba, atafi ne wanda yake nuni zuwa ga mughayara. Wato kenan mala'iku suna tashi ya zuwa ga Allah subhanahu wata'ala da su da ruwa zuwa ga Allah a wani yini wanda gwargwadon shi shine shekara 50,000. To ya aka yi ya zama cewa rana ɗaya ake ambato, ita ce ranar alkiyama, amma a wani wuri a suratul Hajj Allah subhanahu wata'ala yake cewa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun. Hakika yini a wurin Ubangijinka kamar shekara 1000 ne daga abin da kuke kirgawa. Sai kuma shi wannan yinin Allah subhanahu wata'ala ya ce mishi a cikin suratul Ma'arij, ta'arujul mala'ikatu ilayhi war ruhu fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana. Nan wurin yinin an ce mashi shekara 1000 ne kamar yadda kuke kirgawa. A wani wuri kuma an ce mashi shekara 50,000 ne. Saboda haka za a haɗa tsakanin wa'annan ayoyi guda biyu, suratul Hajj da suratul Ma'arij. Suna cewa yinin yini ɗaya ne, kuma ainihin tsawon shi shekara 50,000 ne, amma yana da yanki guda 50, kowane yanki mikdarin shi shekara 1000 ne. Jumla shekara 50,000 kenan. Rana alkiyama ana tsayawa shekara nawa? Shekara 50,000. Shekara 50,000 ɗin nan an yanka ta yanki yanki har 50 akan asasin takalif. Saboda kun san tambayo ake ranar alkiyama ai. Ana shine ma'anar hisabi. Akwai mas'ala, akwai hisabi ranar alkiyama. Akwai tambaya, akwai hisabi. Allah yana cewa dangane da wasu, kifuhum innahum mas'ulun. A ku tsayi da su saboda su ababen tambayo ne. Saboda haka za a yi mutane tambaya akan mas'aloli na itikadi da mas'aloli na shari'a, na fiqh. Za a yi mutane tambaya akan tauhid, za a yi musu tambaya akan nubuwa, za a yi musu tambaya akan adala, za a yi musu tambaya ila akhiri. Za a yi musu tambaya akan akhlaq, ma za a yi musu tambaya akan gaskiya, za a yi musu tambaya akan riƙon amana, za a yi musu tambaya ila akhiri. Kowace waqfa akan kowace mas'ala ta taklif shekara nawa ne yake ɗauka? Shekara 1000. Kuma za a yi waqfa waqfa, tsayawa tsayawa guda nawa? Guda 50, tambayoyi 50. Saboda haka babu karo tsakanin ayar Hajj da ayar Ma'arij. Yana cewa a wannan wuri yana cewa inna yawman 'inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Kuma hakika yini a wurin Ubangijinka kamar shekara 1000 ne daga wanda kuke kirgawa. Amma al-Ma'arij sai yake cewa ta'rujul mala'ikatu ilayhi war ruhu fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana. Cewa ita kanta wannan shekara 1000 kenan zaka iya ce mata me? Duk da yake a cikin yinin take mai tsawo ga baki ɗaya, ko ba lura ba. Amma tunda mun ce yawm na iya nufin yanki na zamani, kenan kowane yanki daga cikin wayannan yankoki guda 50 din shi ma a daur din shi kana iya ce mashi me? Kana iya ce mashi yawm shi ma. Saboda kwanuka 50 ne, amma hakikanin su kwana nawa ne? Kwana ɗaya ne. Kowane yanki daga cikin guda 50 ɗin nan shekara nawa ake tsayawa cikin shi? Shekara 1000. Saboda haka jumla sai ya zama shekara 50,000. Kama yumkinu an yakuna al-murad minhu huwa mujarrad al-isharati ila al-waqti waz-zamani wal-kinayati anhuma. Kaman yanda yake a lokaci guda zai iya yiwa ya zama abin da ake nufi, abin da yini ke nufi a nan wurin shine mujarradin ishara kawai ya zuwa ga lokaci ko zamani, ko kuma kinaya dangane da lokaci ko zamani. Kamar yadda muka faɗi tun a asali kenan cewa ma'ana ta biyu tana iya abin da ake nufi da yau shine yanki na zamani. Ba dole ya zama ya ɗauki, ba dole ne ranar alkiyama ya zama tsawon shi shekara 50,000 ne kawai ba, yana iya ya wuce shekara 50,000. Amma ainihin hisabi a mahshar din shine zai ɗauki shekara nawa? Shekara 50,000. Zai iya yiwa ya zama abin da ake nufi da yau shine ishara ya zuwa ga yanki na zamani ko yanki na lokaci, da sai aka yi kinaya dangane da su biyun, zamani da lokaci da wa yakunu ma'ana maliki yawmiddin. To akan wannan asasin sai ya zama ma'anan mamallakin ranar sakamako ko kuma sarkin ranar sakamako huwa maliku waqtiddin, shine mamallakin lokacin sakamako. Ba dole ya zama ana nufin yini a hakika ba, yana iya zama yini yana nufin da majaz ne, kinaya ce ko ishara ce ko aro aka yi. Kenan babu wanda ya san akan wannan ma'anar, babu wanda ya san ranar alkiyama tsawon ta kenan mudda zamani nawa ne. Zai iya yiwa shi ainihin hisabin ne zai afku a cikin shekara 50,000.
Amma yana iya yiwuwa yinin ya zama ya fi haka tsawo. Ai me ake nufi da waqtud din, maliki yawmiddin, mamallakin ranar sakamako, ai mamallakin lokacin sakamako? Me yake nufi kenan? Ai zalikal waqt alladhi yatahaqqaqu fihi ad-din, wato shine mamallaki ko sarkin wannan lokacin wanda sakamako zai afku a cikin shi, wanda sakamako zai tabbata a cikin shi, wanda sakamako zai haƙƙaƙu a cikin shi. Kaga kenan yana iya yiwuwa hisabi din, wannan lokacin da ake hisabi a cikin shi din ya zama ya fi kunci a cikin da'ira ko yalwa daga ainihin yinin gabaki ɗayan shi. Kuma wannan yana faruwa da yawa a cikin larabci, wa mithlu hadha kathirun fil arabiyya, irin wannan yana da yawa a cikin lugar larabci, ka kaulihim, kamar yadda suke cewa yawmu Badr ko kuma yawmu Siffin, ranar Badar, ko ba lura ba, ranar Siffin, ranar Uhud, ranar waqi'a kadaiya. Alhalin cewa waƙi'an ba ta afku a cikin yinin gabaki ɗaya ba ne, ko ba lura ba? Zai iya wa waƙi'an ta afku a cikin wani ɓangare ne na wannan yinin, amma saboda afkuwarta a cikin yinin sai ana ce mata yini, sai yinin ya ɗauki wannan suna din. Wa yuradu minhu, abin da ake nufi da yawan Badar ko yawm Siffin, ranar Badar ko ranar Siffin, wa yuradu minhu, ana nufin dangane da shi ne, huna a nan, alwaqtu alladhi jarat fihi hadhihi alwaqa'a, tala ay alwaqtu aw qasura. Abinda ake nufi a nan wurin shine lokacin da waɗannan waƙi'o'in suka afku. Wannan lokacin ko yayi tsawo ko yayi gajarta, duk da haka ana ce mashi me? Ana ce mashi yini. Saboda haka ko ya zama cewa shi yinin kiyama din gabaki ɗayan shi da gaske shekarar shi 50,000 ne, amma ya kasu kashi 50, kowane kashi shekara 1000, ko kuma ya zama a waƙi alkiyama ce za ta afku a cikin wannan yankin, amma tana iya yiwuwa ranar alkiyaman ta fi haka tsawo bi kafiya, zai iya yiwuwa, saboda kowanne muhtamal, kowanne yana iya yiwuwa a cikin lugar larabci. An lura da abin da muke cewa ai. To wannan al-yawm kenan, yini. Sai addin, me ake nufi da addin? Maliki yawmiddin, mamallakin ranar sakamako. Din in muka ɗauka kamar mun taɓa cewa sakamako, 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 addin. Walaha iddatu ma'ani, ita wannan kalma din ta addin tana da ma'anoni da yawa. Minha, daga ciki akwai aljaza, sakamako, kamar yadda muka yi ta faɗi, akwai sakamako. Wa qad warada kama tadinu tudan. Kowa ya san wannan, kamar yadda ka aikata, wato kenan jaza'i yana zuwa ne ta jinsin aiki. Yanda kai haka za a saka maka, wato za ka girbi abin da ka shuka. Ya sha zuwa a yi haka, kowa ya wannan magana ce urfiya, kowa ya san da ita. Wato abin da yake nufi shine cewa sakamakonka tudan a nan, mai ce ma'anar tudan? Wa yuradu fi tudan huna, abin da ake nufi da tudan a nan wurin shine aljaza, ai tujza kenan, haka za a yi maka sakamako, yanda ka aikata haka za a yi maka sakamako. Ai almathuba wal uquba almutarattibatu ala alfi'l as-sadir min al-insan. Abinda ake nufi shine ai wato wannan lada din ko kuma uquba wadda take zuwa sakamakon aikin da dan adam ya aikata, shi ake nufi a nan wurin da tudan, kamar yadda ka aikata haka za a yi maka kai ma. Wannan ma'ana ɗaya kenan, aljaza, sakamako. Thaniyan, ma'ana ta biyu ta addin ita ce alhisab, wato kenan hisabi, lissafi. Lissafi akan asasin lissafin sai ya zama an yanke mutum hukunci kenan, wato shari'a ko alƙalanci. Wa huwa al-marwi an al-Baqir alayhi salam, wannan shi aka rawaito daga Imam al-Baqir alayhi salam, wato shi hisabi din. Wa an Abi Abdullah alayhi salam, kuma shi aka rawaito daga Imam Sadiq alayhi salam, cewa ma'anar din ita ce hisab. Kala maliki yawmiddin, ya ce abin da ake nufi da maliki yawmiddin shine yawmil hisab, ranar sakamako. Wal hisab huna, to kuma abin da ake ce ma hisabi a nan wurin, a'ammu min aljaza, yafi aljaza yalwa. Alhisab yafi aljaza yalwa, wato ya hada da jaza da abin da yake ba jaza ba. Me yasa? Faqad yakunu iqaban aw thawaban aw rahmatan aw maghfiratan. Domin hisabi yana iya yiwa ya zama ko ya zama lada ne, ko ya zama uquba, ko ya zama rahama, ko ya zama gafara, ko ya zama zargi, ko ya zama ila akhiri. Zai iya ɗaukar kowace daga cikin waɗannan ma'anoni din. Saboda haka shi hisabi ya fi jaza'i yalwa. Thalithan, na uku daga cikin ma'anonin addin, maliki yawmiddin, shine at-ta'a, biyayya.
A shi'irori na Laraba suna zuwa da baituka waɗanda suke nuna ta'a, abin da ake nufi da hisabi shine wato kenan ta'a. Sannan na huɗu daga cikin ma'anonin addini shine al'ada, wato kenan al'ada, ko ba shi ma haka yake cewa abin da yake conventional, abin da mutane suka saba da shi, abin da suka ginu akai. Wa yuqalu, domin a Larabci akan ce dinul insan kaza wa kaza wa kaza, addinin dan adam shine kaza shine kaza. Ana nufin dini a nan da ma'anar me? Da ma'ana al'ada ake nufi. Al'ada shi ita ce kaza, ita ce ila akhiri. Ai adatuhu wa siratuhu ala kaza, abin da ake nufi shine al'ada shi da sirar shi kaza ce. Na biyar, alqahar. Ta biyar daga cikin ma'anonin din ita ce alqahar, wato kenan rinjaya. Faqad yu'abbar an qahri shay'i wa irghamihi bid-din, domin a wani lokaci in wani abu ya rinjaye wani abu, akan ce ma wannan rinjaya din din. To bari mu ga ko za mu iya ayyana wacce ce daga cikin waɗannan ma'anonin ake nufi da addin a nan wurin. Wa yurajjihu sahibu majma'il bayan al-ma'na al-awwal. Ma abocin majma'ul bayan, wato Allama Tabrasi, ya rinjayar da gwaira rinjayar da ma'ana ta farko ta din, wato kenan aljaza. Shi ya zaɓi cewa abin da ake nufi da addini a nan wurin shine me? Shine sakamako. Wa yastashhadu ala zalika bi qawlihi ta'ala, kuma yana kafa hujja akan wannan da faɗin Allah azza wa jalla inda yake cewa al-yawma tujza kullu nafsin bima kasabat. A wannan yinin, al-yawm, to za a sakamta ma kowace rai da abin da ta yi tsoron shi, da abin da ta iktisadi, abin da ta aikata. Dalili na farko da ya ce ma'ana kenan din shine me? Shine jaza. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a cikin suratul Jafiya, al-yawma tujzauna ma kuntum ta'malun. A yau za a sakamta muku abin da kuka kasance kuna aikatawa, to kenan a cikin gidan duniya. Kenan wannan yana nufin a wurin Tabarasi, a wurin Alamar Tabarasi, waɗannan ayoyin da waɗanda suka kama da su, al-yawma tujza kullu nafsin bima kasabat, a yau za a sakamta ma kowace rai da abin da ta aikata, da kuma al-yawma tujzauna ma kuntum ta'malun, a yau ake sakamta muku da abin da kuka kasance kuna aikatawa. Ya ɗauke su a matsayin to kenan abin da yau abin da din ke nufi kenan shine sakamakon, tunda a rannan an ce za a yi sakamako. Mimma yadullu ala anna yawmal qiyamati aw yawmad dini huwa yawmul jaza, wanda yake nuni zuwa ga cewa ranar alkiyama ko kuma ranar din ita ce ranar sakamako a wurin Alamar Tabrasi. Wa ma nurajjihuhu huwa, amma mu abin da muke rinjayarwa sabanin Alamar Tabrasi, wato mu a Sayyid Baqir al-Hakim, mu abin da muke rinjayarwa huwa shine wannan, annal asla fi din, asali a cikin kalmar addin lugatan, a cikin luga, huwa al-qahr wal ilzam, shine rinjaya da lizimtarwa. Za mu yi bayanin me muke ne, za mu me yake nufi. Wannan ita ce ma'ana ta biyar da muka bayar ta din, ko ba lura ba, ita ce wadda ya zaba cewa abin da ake nufi da din shine qahar da ilzam. Kuma dukkan sauran ma'anonin gabaki ɗayansu ma za a ga sun shigo ƙarƙashin wannan ƙahar ne da ilzam, kamar yadda zai bayanin shi. Wa amma ma yuzkar min ma'anin ukhra lahu, amma sauran ababen da ake ambato na sauran ma'anoni daban-daban na addini, na addini, sawa'un ma warada minha fi kutubil lugha aw fil Qur'an al-Karim, duk ɗaya ne wa'anda suka ma'anoni, wa'anda suka shigo suka gangaro a littafan lugha ta Larabci ko kuma wa'anda suka gangaro a cikin ayoyin Alqur'ani, dukkan sauran ababen da ake ambato dangane da wannan ma'anar din, fa hiya lawazim wa atharu mutarattiba ala al-qahri. Wa'annan gurabu ne, alamomi ne da tasirori wa'anda suke ɗabbaƙuwa a kan shi ƙaharu ɗin. Za mu yi bayanin abin da yake nufi insha Allah, cewa asalin ma'anar din ita ce ƙaharu, ita ce me? Ita ce rinjaye, ita ce ilzam, lizimtarwa, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa limanil mulkul yawm lillahil wahidil qahhar. Mulki da sarauta na wane ne a yau?
Sai ya ce na Allah subhanahu wa ta'ala ne wannan guda ɗaya ɗin wanda ya rinjaye da wannan qahhar ɗin ne. Fa'ida ta biyu bayan fa'idan da muka faɗi a da wanda za mu zo mu sharhin ta insha Allah. Fa'ida ta biyu tace da wannan qahhar ɗin ne ya zama yana da haƙƙi akan yayi hisabi, yana da haƙƙi akan yayi sakamako, yana da haƙƙi akan a mashi ta'a, yana da haƙƙi akan ila akhiri. Ko ba lura ba? Yana cewa abin da ake nufi da din a nan wurin shine qahar, kuma dukkan sauran ma'anonin da aka ambata na addini na din hakikatan ba ma'anar din din ba ne, a'a tasirori ne, afar ne na wannan ma'ana din. In Allah ya yarda za mu tsaya saboda tambayoyi, mutane na suna daga hannaye. Nan gaban Allah ya yarda sai mu bayanin abin da yake nufi, amma za mu tsaya domin ansa tambayoyin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
Malam, ka yi magana akan mala'iku da ruh. Kuma ka ce ruh ɗin ba shine mala'ika.
Ruh ba shine mala'ika ba. Akwai arwah da yawa a Alqur'ani. Akwai arwah da yawa da aka ambata a cikin Alqur'ani. Akwai Ruhul Amin, Ruhul Qudus, akwai ruh, akwai arwah kala kala da aka ambata a cikin Alqur'ani. Kowanne ma'anar shi daban ne. Ko ba gani ba? Saboda haka wannan wawu din ta'rijul mala'ikatu war ruhu. Kaga mala'iku suna tashi, sai aka ce me? Da kuma ruhi. Wasu suna cewa shine Jibril, ba su fahimta ba haka ba ne, ba Jibril yake nufi ba. Ruhin ne yanda Allah ya ambata, ar-ruh. Ko ba gani ba? Abin da yake nufi kenan, al tanazzalul mala'ikatu war ruh fiha, ay fi Lailatul Qadr. Ko ba gani ba? Ma'anar shi daban ne. Tabbatacce a mahallin shi insha Allah mutum ya duba zai gani. Aha, bismillah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam, bayan an kawo kalmar din a lugha haka, cikin ta hadda hisab. To sannan kuma da aka kawo hisab an bayan ma'anar take an tabbatar da wasu kamar nusus ware da akan ta daga imamai guda biyu. To sannan kuma Allah Tabrasi shi abu da ba kai ba wani nasi haka da ya dogara bayan
A ya kawo nasi, al-yawma tujza kullu nafsin bima kasabat.
Yawwa, kamar aya kenan. To ba wani hadisi misali akai ko?
Eh, ba laifi, nasi ne.
To sannan shi kuma shi Said Bakir al-Hakim, to shi ma kan ya tafi wani abu.
Na'am. A bai bambanta ba. Abin da yake so ya ce shine lokacin da Imam As-Sadiq mathalan ko Imam Al-Baqir mathalan ya ce abin da ake nufi da yawmuddin shine hisab, yana so ya ce ne suna nufin tasirin lawazim din qahar shine hisab. Ba mu gama sharhin abin da yake so ya ce ba yi cewa hisab din an kawo shi ne a matsayin me asar mutarattib akan me akan qahar, cewa daga cikin lawazim din qahar akwai me, akwai hisabi, akwai ta'a, akwai ilzam, akwai ila akhirih da sauransu da sauransu.
To yauwa, kamar malam, to Allama Tabrasi da ya kawo istishadi da wannan ayoyin guda biyu misali.
Tabrasi eh.
So tunda kamar bayan ayan misali a'imma sun yi magana sun kawo nasu guda biyu, so kamar yana taimaka ma
Ai ba yana nufin ba za mu iya ƙoƙarin mu fahimci nassi ba ne. Aikin mu dama kenan shine mu malamai nake nufi ba ni ba. Aikin mu a nan wurin da malami da ma'anan mufassirun dama aikin su da kuma fuqaha shine ai su fahimci nassi. Daga qara'in da ababen da zai kawo za ta bayyana fahimtar shi akan cewa abin da ake ne waɗancan ababen lawazim ne. Ai ba bai karo ba. Yana so ne ya ce waɗannan suna daga cikin lawazim na me na qahar.
wannan ne da su sun guda biyu ba su yanke cewa hisab ba ne.
Ba yana nufin kenan cewa hisab ne a wurin shi. A wurin shi ba suna nufin cewa hisab ba ne, yana nufin lawazim ne na me na qahar. Shi kanshi hisabi yana daga cikin lawazim ne me qahar a wurin shi, a wurin shi. Na'am.
Malam, ko wannan yana faruwa ne a sanadiyar rashin samun tabbaci akan shi ita ruwaya ɗin. Sai.
A'a, ba haka ba ne, ba haka ba ne. Malantaka ta fi ƙarfin haka. Ba haka ba ne. Ba wannan.